Gidan rediyon tarayya na Kaduna muke gabatar da shirin Dandalin Siyasa. Jama'a, assalamu alaikum, gani ga wasiƙunku. Wacce zan fara da ita a yau daga can Haɗeja take, wato jihar Kano, kuma ta fito ne daga hannun Alhaji Haruna Muhammadu Dubai da driver, kamar yadda na gani, ƙofar fada a Haɗeja. Ya ce abin da ya sa na rubuta wannan takarda, Halilu, shine ranar 3 ga watan 2 ka karanta wata wasiƙa wacce Idris Sambo Haɗeja ya rubuto maka daga nan ƙofar fada Haɗeja. To duk mutumin Haɗeja dai bai ji daɗin wannan takarda ba, sai mu ce da kai Allah ya baka haƙuri game da wannan takardar. Mu mutanen Haɗeja, birninta da ƙauyenta, ba mu ji daɗinta ba. Ni na tabbata a mutanen ƙofar fada dai babu wanda na ji koda da wasa ya ce da mu ga wani hali naka wanda baya so. Shi wannan mutum ya dai shafa wa ƙofar fada Haɗeja baƙin fenti ne, domin a ƙofar fada dai mutum koda yau aka haife shi ni zan san shi. Ita wannan jam'iyya ta Awolowo da ya magana a kanta ba ta da wani dalili a nan Haɗeja, wato ba ta ba dalilinta. Saboda haka ya dai rubuto wannan takarda ne domin ya tozarta mu ya kuma cuce mu manyanmu da yaranmu. Inda dai kai Halilu zaka zo nan Haɗeja, to da ka san cewa mu mutanen Haɗeja mun fi na kowane gari ƙaunarka. Saboda haka sai ka yi haƙuri. To sai kuma mu je Samarin Zaria in karanci takardar Hajiya Aminatu Muhammad, inkiya Alhaji Muhammadu na Samaru Zaria. Ta ce, Halilu, da ni da mai gidana dai ba 'yan siyasa ba ne, amma fa muna matuƙar sha'awar filin nan naka. Ba shakka filin nan naka yana nuna wa mutane halayyar 'yan siyasa da kuma irin tunaninsu. Wato ashe dai har yanzu mafi yawancin 'yan siyasa wato tana nan ne bata sake zane ba. A waɗansu lokatan idan ka ji irin batutuwan da 'yan siyasa suke yi, to sai ka yi kamar ma za ka fasa akwatin rediyon ka don haushi. Alal misali, a kwanan baya mun saurari wani lusarin ɗan siyasa, wai shi Mamman Nasar, wanda yake kiran kansa ɗan takarar neman mukamin gwamna a nan jihar Kaduna, ya hau turmi yana ta soki burutsu. Duk wanda ya ji wannan mutum da kuma irin maganganunsa ya san cewa Mamman Nasar dai ya yi nisa, ba zai ji kira ba. Haba Mamman Nasar, idan mai faɗar magana wawa ne, majiyinta kuma ya zama wawa? Ai duk ɗan arewa ya san irin furar da Chief Awolowo ya dama a ƙasar nan, kuma ɗan arewa na kirki, in dai ba shegen arewa ba, ya san cewa Awolowo baya ƙaunar wani ba are da alheri. Saboda haka sai mu tari mu yi addu'a Allah ya ganar da Mamman Nasar gaskiya ya ba shi ikon binta. Mu dai Halilu muna nan muna ta sauraron ka, amma kuma muna fata za ka riƙa tace batutuwan 'yan siyasa na shirme ka riƙa aikewa da su can bola. To daga Samaru bari in guso nan gida Kaduna kafin in yi nisa in karanci wasiƙar Alhaji Muhammadu Kakuri Maƙera Kaduna. Ya ce, Halilu, barka da aiki, yaya ka ji da kwaranniya da mutane? Ina nan ina yi. Ga takardata nan ina so ka karantawa Malam Aminu Kano, shugaban jam'iyyar PRP. Na ji ya ce wai sai sun raba mutane da talauci da yunwa sun kwato masu ‘yancinsu. To mu mun kasa gane irin waɗannan batutuwa nashi. Dalili kuwa saboda mun yi imani mutanen ƙasar nan dai suna cikin ‘yanci ne, arziki kuwa wannan nufi ne na Allah. Game da batun wanda ke kwana da yunwa kuwa bai ci ba, har ma kuma yunwar ta kashe shi, to irin waɗannan sai dai a can wajen ku a Kano. Sannan kuma a maganganunka kakan yi tara, wato kakan tara sani da Allah, kana kiran kanka nasara. To nasara dai ga Allah take, saboda haka jahilci ne mutum ya kira kansa mai nasara. Akwai kuma inda ka yi magana cewa wai mace mai sai da ruwa mijinta na sai da itace. To haramun ne yin waɗannan abubuwa? Kuma ka ce wai idan an zaɓe ka sai ka raba wa mutane, wato sai ka raba mutane da kwanan bukka, ka raba su da gafiya da ɓera da kuma kaji masu yi masa kwarkwar. To ka manta ne da cewa su ɓeraye haka Allah ya nufe su da zama a cikin mu ‘yan Adam? Idan da za a je ofishin shugaban ƙasar nan a yau a kwashe duk kayan da ke cikin sasarai, lallai za a samu ɓera a ciki. Idan kuma ka ce talauci ne yake sa ba ƙauye kwana a cikin bukka, to su Fulani da ke sayarwa da sarkin fawa shanunsu kuma suke zaune a cikin bukkar, me suke da kuɗin, ko kuma su ma matsiyatan ne? Kuma na lura dan tsananin kwaɗayin mulki Har abin ya kai ka ga kana yi wa Alƙur'ani mai girma fassarar da bata daidai ba. Ka ce wai bi ayyi zambin qutilat, ka fassara shi da cewa wai mai laifi ne ko a'a laifi ne wato yunwa ta kashe ɗan Najeriya. To in dai don son mulki ne kake yi, ka tuna fa duk tsananin tsawon rayuwarka dai ba za ka wuce shekara 100 ba, ko da ka wuce kuwa a lokacin an gaji da kai. Saboda haka dai Malam Aminu, sai a ji tsoron Allah. To har yanzu dai ina nan Kaduna. Ga wasiƙar Abdullahi Muhammad bakin kasuwar Kaduna. Ya ce, Halilu, kafin ka fara karanta min wannan wasiƙa, ina so in yi maka addu'a cewa Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Na yi maka wannan addu'a ne saboda Allah ya wayar min da kaina, na lura cewa duk abubuwan da kake yi na dandalin siyasa tsakaninka da Allah kake yin su. A cikin abokanai na akwai waɗanda suke cikin jam'iyyar NPN, waɗansu GNPP, waɗansu kuma PRP. To dukkansu sun rubuta maka wasiƙa, ka kuma karanta. To tun daga lokacin nan sai muka yi amanna cewa kai mai gaskiya ne. Bayan wannan ina so ka karanta min wannan bayani ga irin mutanen nan da suke nuna rashin ƙaunarsu ga Malam Aminu Kano. Wato ko da yaushe idan wani mahaluki ya rubuto wasiƙar shi ta nuna rashin ƙauna ga Malam Aminu Kano, sai ka ga yana ta kewaye kewaye ya kasa nuna ainihin wuraren da Malam Aminu Kano ba shi da kirki. An dai san Malam Aminu Kano, an san iyalansa, kuma an san gidansa. Babu wani wanda zai fito ya ce gashi yau an ga Malam Aminu Kano ko kuma ɗan uwansa yana bushasha da dukiya wacce shi Malam Aminu Kano ɗin ya tara daga talakawa. Tarihi ya nuna cewar irin shugabannin da suka shuɗe, shugabanni ne waɗanda aka sani da tsananin son kansu, su tara dukiya su gina kansu da iyalansu, shi kuwa talaka yana can yana shan wahalar banza. To irin waɗannan mutane fa su ne suka haɗu suka gina NPN. Dama Hausawa sun ce akwai ranar ƙin dillanci. To mu talakawa kam ba za mu jefa ƙuri'ar mu ga waɗanda za su hau mu su taka ba. Duk abin da NPN suka yi alƙawari ba za su cika shi ba, domin inda suna da niyyar yin tuni da sun yi, don kuwa sun yi mulkin ada. Don Allah yanzu ka dubi mutane irin su Maitama Sule da JS Tarka, wai su ne har da wucewa gaba. To ba mu yarda ba, mu jam'iyyar mu ta talakawa za mu jefawa, wato PRP. To jama'a, yanzu zan nufi jihar Gongola, amma sai na ɗanya da zango a wuri biyu, wato Zaria da kuma birnin Kano. A Zaria wasiƙar Alhaji Garba mai ba mai sai Allah zan karanta, wanda ke gida na 27 a tudun wadar Zaria ɗin. Ya ce, Halilu, na ji waɗansu ‘'ya'yan iska suna rubutun maka wasiƙa suna zagin ka. To idan za ka karanta irin wannan wasiƙar sai ka sanya musu faifan nan na ɗan maraya, inda yake cewa ɗan adam mai wayar gane hali, shine amsar su. Ni Alhaji Garba ba ma ɗan GNPP ba ne, ni uban GNPP ne gaba ɗaya. Saboda haka ka ɗauki haƙuri da masu zarginka, in ka bibiya ma rubuta musu wasiƙun ake yi. To sai kuma birnin Kano. Alhaji Bello Attahiru Sokoto, wanda ke gida na 1405 a unguwar Yakasai cikin birnin Kano, shine mai wasiƙar da zan karanta yanzu. Abin da ya ce shine, ina fata ku karanta wannan wasiƙa tawa domin Alhaji Mamman Nasar ya ji, ya Allah ko zai natsu. Wato ya je ya yi tambaya ga waɗanda ke da tarihin zuwan Awolowo Enugu. Abin da ya kai shi Awolowo can Enugu, ya je ne ya cusa mutanen can ɗin ra'ayin cewa su ɓalle daga Najeriya, kuma daga cewa sun ɓalle shi ma zai ɓalle jihar Yamma domin a bar Arewa ita kaɗai, saboda mu ba mu da man fetur a Arewa kuma babu teku, an rufe mu kenan. Game da maganar zuwansa a Buri kuwa wajen sasanta rikicin Najeriya, wannan Mr. Yakubu Gowon ne da kansa ya je, ba Awolowo ba. Ni ba na son in ce ƙaryar banza Mamman Nasar yake yi, amma kuma ya zama dole in faɗi haka ɗin. Kampala ma da aka je, ai Chief Anthony Enahoro ne ya je ya dinga yin zirga-zirga shi da waɗansu ƙusoshin gwamnati na wannan zamanin, amma ba Awolowo ba. Kuma ina so in yi maka tambaya kai Mamman Nasar, shin kana zaton yanzu Awolowo yana son Najeriya ta Arewa ne? To ya fi kyau ka samo wata hanya da za ka yi wa mai gidanka yaƙin neman zaɓe, amma ba cewa wai yana son Arewa ba. Kai mun sani cewa da can ba wata sana'a ke gare ka ba kafin zuwan siyasa. To yanzu kuma ka samu madafa inda za ka riƙa samun na wasko, shine kake neman ka shige gona da iri. To sai kuma Jalingo can jihar Gongola. Mai ramu PRP, matar abokin Malam Tela, unguwar Sabon Layi a Jalingo, ita ce take faɗin cewa, Halilu, ga fata nan na alheri zuwa gare ka. Mu kam mun gode maka akan aikinka, musamman ma mu 'yan jam'iyyar PRP. To amma kuma sai muka ji ana zargin ka. Saboda haka kada ka damu da irin waɗannan miyagun mutane, Ka ci gaba da aikinka, Allah shine zai kare ka. To daga jihar Gongola kuma bari in komo nan jihar Kano, in nufi can yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Wasiƙar da zan karanta ɗin ni a wurina dai ba ta da kai. Ban sani ba, tsoro ne, hanzari ne, ko kuma dai bakinta ce ta sa malamin bai tsaya ya shirya maganar ciki ba, ni dai a wurina sanin gaiba sai Allah. Malam Gambo Kanar Katambawa a cikin garin Gwarzo shine ya rubuto ta. Maganar da ya yi ɗin kuma ina zaton wani abu ne can ya koro ta, amma kuma maimakon ya somo da abin da ya koro maganar sai ya ci dunin zancen, ya faro daga tsakiya. Bari ku ji abin da ya ce. A ranar da abin ya samu, ranar 19 ga watan 2 na wannan shekarar, Halilu Ahmed Getso, na tabbata kana wurin. Saboda haka kai ne ma ka haddasa wannan fitina, don haka ba za ka ce baka goyuwar bayan NPN ba. In ko ka faɗa, to ƙarya kake yi. Saboda fitinar da kuka haddasa gashi har mutane biyu sun mutu, an harba tear gas, wanda kuma ma an harba ɗin ne ba kan ƙa'ida ba. Bayan haka kuma sama da mutane 5,000 sun rasa kayansu. To a ganin naku da kake takama wato Getso, a nan aka haddasa fitinar. To kafin baro yankin ƙaramar hukumar Gwarzo, bari in biya ta Kabo in karanto wasiƙar Rabi'u Sabi'u Kabo, makarantar 'yan mata da ke can Kabo ɗin. Yace Halilu, ni dai ba ɗan siyasa ba ne kuma bana harkarta. Na ji waɗansu mutane sukan soke ka, waɗansu kuma su yaba maka. To ni a cikin masu yabanka nake, domin kai sai dai a yabe ka ba a zarge ka ba. Wanda duk ya soke ka to banza ne shi, domin ko kowa ya san gaskiya kake yi. Wato wanda duk ya soke ka ina jin dai hauka yake yi, kuma in ma ka bincika to sai ka iske irin mutanen nan ne ɓata gari, ko kuma ma waɗanda aka tsine masa a gida shine kuma suke hauka. Ni abin da nake so shine wato su riƙa aiko min da takaddun zargin ka nan gurina, ga kuma lambar akwatuna nan na gidan waya, wato PO Box 3377 Kabo, jihar Kano. Ni ne Sabi'u Rabi'u. To jama'a, sai kuma mu nufi jihar Bauchi mu ji ta bakin Usaini Bello wanda ke aiki a ofishin ƙaramar hukumar Akko a can Kumo. Yace Halilu, na ji wani ɗan uwana yayi maka washi da kirarin gwamnan dandalin siyasa. To ni na kai ka gaba, na baka lambar tauraruwar dandalin siyasa, domin irin hasken da ka dawwamar a zukatan 'yan Najeriya game da siyasar yanzu, Allah ne kaɗai ya san mizaninsa. Kuma mu masu zarginka sai ka yi haƙuri da mu, jin haushi da neman ramuwar gayya a yanzu dai ba naka ba ne. Allah ya riga ya yi maka garkuwa da rahamarsa tunda ya baka gaskiya. Wato dole ne mu zarge ka domin kai ne ka kwayewa kuraye fatar tumakin da suke sanye da su a jikinsu suka shiga cikin garken tumaki domin neman ɓanna. Ko da ka yaye kuma sai tumakin nan suka ga kuraye baki buɗe yawu na zuba, shine tumakin suka gudu. To Halilu, kai ne ka kashe zoman? Allah dai ya daɗa maka gaskiya. Sai dai kuma ina yi maka tuni da wani abu guda ɗaya, wato dole ne ka yi maƙiya da kuma mahassada. Sai dai kuma dukkan su biyun, wato mahassadan da maƙiyan, rahama ce daga maɗaukakin sarki Allah. Shi Allah da kansa ya halitta wa kansa maƙiyi, wato shaiɗan, ya kuma ba shi ikon ya nuna ƙiyayyar nan a gare shi, har ma kuma a cikin littafinsa mai tsarki, wato Alƙur'ani, yana yi wa shaiɗan ɗin kirari yana cewa aduyi wa aduwakum fattakizuhu wa aduwa. Wannan fili naka na dandalin siyasa, wato babu wani shiri da ya saura a gidan rediyon tarayya mai farin jini kamar sa. Kuma mu masu saurare muna nan muna ta alƙalanci akan abin da muka ji. Kai kuwa Allah ya riga ya kare ka tunda yake ya baka gaskiya. Allah ya ja zamanin dandalin siyasa tare da Halilu Ahmed Getso. In ma kuma ba Halilu, to Allah ya kawo mai gaskiya irin Halilu. Ni ne Husaini Bello a Kumo. To daga jihar Bauchi kuma bari in nufi jihar Sokoto in karanto wasiƙar Alhaji Garba, ko kuma inkiya wani wanda ya rubuto ya inkiya da Alhaji Garba Gumi, lambar akwatin gidan waya 539 a can Sokoto. Yace ko da yake da ni bana cikin 'yan siyasa, amma kuma daga ɗan guntun ilimin da Allah ya bani na siyasar, ina zaton ya isa in yi aiki da shi in jawo hankalin waɗannan mutane guda biyu, waɗanda na ga suna neman su wuce gona da iri tun ma kafin a je ko ina. Waɗannan mutane su ne Gambo Sawaba da kuma Sabo Bakin Zuwo. Kai Sabo, na lura da cewa ba siyasa kake yi ba, o'o, mugun fata ne da shari kake mana. To bari in faɗa maka gaskiya in kuma gaya maka magana muhimmiya. Wato in dai sharri ne taƙamakka, to wallahi sai dai ya bi ka, ya ƙare a kanka can, domin kuwa shi sharri kwikwiyo ne, Har abada mai shi yakan bi. Idan kuma mugunta ce kake takama da ita, to can ga su gada. Ke kuma Gambo Sawaba, na lura cewa in ban da jafa'i da zagi da cin mutunci da kuma yankan ƙaunar jama'a zahiran wa baɗinan, ba ki da wata ta cewa. To shin wai ko tsutsar cin mutunci ce ta cije ki ne ta sa har kika kama hanya takanas ta Kano zuwa Sokoto da Shagari kika yi mana jafa'i? Shin Gambo, kina zaton yin haka a yanzu shine zai haifa maki ɗa mai ido ɗaya? Irin gadar zaren da kika yi wa jama'a a zamanin jahiliyar siyasa ku ta Nehu, ai ya isa abin ishara gare mu. Ke kan Gambo Sawaba, 'yar siyasa wato kike kawai a baka, amma har yanzu Allah bai baki ikon sanin abin da ake nufi da siyasar ba. Wato shine tun da daɗewa kuke munna cewa Allah ya dawo da siyasa, wato kin ga yau kusan shekaru 14 kenan baki ci mutuncin kowa ba, yanzu kuma ga siyasa ta dawo, shine zaki huce hucinki ko? A da can ai na ji kin ce kina daga cikin masu shiga takarar neman shugabancin ƙasar nan. To yaya aka yi gammo ya burkice da dami? Ni dai na san cewa abin da ake faɗa gaskiya ne, cewa garin banza a faro-faron banza yake tafiya. Ita kuwa tsintacciyar mage har abada ba ta mage. Ina so Gambo ki san cewa duniya makaranta ce, mai hankali ya koyi shirya daga gare ta, wawa kuma ya koyi ɓata, illa iyaka. Ni ne Aliyu A. Garba Kware, Ingiya Alhaji Garba Gumi a can Sokoto. To daga Sokoto bari in sake komowa nan jihar Kaduna. Alhaji Yakubu Funtuwa ne ya rubuto wato daga can tashar mota da ke hanyar Mando nan kawo Kaduna ɗin. Ya ce ni Alhaji Yakubu na saurari wani mutum kwanakin baya wai shi Mamman Nasar wanda yake takarar gwamnan jihar Kaduna a tutar UPN. To a kullum idan ya hau lacca yana ta la'antar shugabannin NPN ne, alhali kuwa gogaggen ɗan siyasa ba haka yake yi ba. To ina jin idan NPN ta kafa gwamnati ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa, to shikenan ran nan kai Mamman Nasar sai ka tattara kayanka ka tafi ɗaya daga cikin ƙasashen da ke maƙwabtaka da Najeriya, domin kuwa kai dai ka san da kunya ba ka yarda ka zauna a ƙarƙashin mulkin NPN ba. Gashi dai ka ce kai ba Katsine ne, to Katsinawa dai an san su da kunya, an san su da ɗa'a, kuma an san su da girmama na gaba. To kai ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa baka nuna ba. Shin kai ba ka jin abin da Waziri Ibrahim yake faɗa ne cewa siyasa ba gaba ba ce? Kai a yadda kake nuna wato har abada da ya baka son kowa ya zama shugaban ƙasa a cikin mutanen nan guda biyar sai shugaban UPN. Alhali kuwa dukkansu suna nema ne daga Allah. To roƙona gare ka ko kuma roƙona ga Allah shine ya sanya NPN ta kafa gwamnati a ƙasar nan. Ni kuwa a nan in zuba ruwa a ƙasa in sha domin jin daɗi. To sai kuma mu sake komawa jihar Kano mu ji abin da wasiƙar Rabi'u Abdullahi Fagedi ke cewa. Yace Halilu, gaisuwa gare ka. Bayan haka ina sanar da kai cewa inda duk mai hankali ya kai ka kai. To sai dai kuma ina shaida maka cewa ka ƙara shiri bisa shiri, saboda wani mutum ɗin mugu ne kuma shege ne. Wato ni da idona na ga waɗanda suka yanka baƙin ɗan akuya za a yi maka magani, wai in Allah ya so ba za ka sake gabatar da dandalin siyasa ba. Abin da suka ce ma shine wai idan Allah ya so ba za ka kai 18 ga watan nan na uku ba, wato watan Maris. To ya kamata ka ƙara shiri Halilu, domin kada a yi maka ta murtala. Wassalam. To Malam Rabi'u, na ji abin da ka ce kuma na gode, kai kuma ina fata za ka ɗan saurari ta bakina. Wato ran nan na samu wata wasiƙa shigen irin taka daga hannun wani bawan Allah da ke can tudun wadan ɗan kadai, ana ce da shi Kabiru Ahmed. Shi ma ɗin ya ce da ni ya ga waɗansu mutane sun yanka akuya kuma suna faɗin cewa da yadda Allah dai ba zan kai wata Lahadi ba. To ya kasa kunne ya ji an ce na mutu, amma sai Lahadin ta zo ta wuce bai ji an ce na mutum ba. Ya ji Litinin ko Talata ko na mutu bai dai ji an faɗa ba. To shine na ce da shi wato su waɗancan da suke yi ya ba su su ta yi, Allahn da ya halicci Halilu dai bai ba su ajiyar ransa a hannunsu ba. Daga ni har masu burinsu ga bayana dai babu wani wanda yake kiwon mu illa Ubangiji. Su kuma masu ƙoƙarin su hallaka na ɗin nan sun san haka, Allah kuma ba a zalumin kowa ba ne. Ya kamata mutane su san cewa ko akwai Halilu dai ko ba Halilu tilas za a yi dandalin siyasa, sai dai kuma wataƙila a gwammace suna da sabuwa. Jama'a, na bakku lafiya.